بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم نلقاه. Bayan haka, masu bibiyan mu a wannan shiri namu koyi tajwidi, koyi karatun Alqur'ani kama anzalahu rabbuna subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai bibiya yana tare da mu, yau za mu yi darasi na 100 cif cif in Allah ya yarda. Kuma muna magana akan abin da ya shafi maddu sila. Mun fara magana akan abin da ya shafi alfarqu baina silati al-kubra wal munfasil, bambancin da ake samu tsakanin almaddul ja'iz al-munfasil da kuma maddu sila al-kubra. Ɗori za mu yi kamar yadda muka faɗa, an ce ita maddu silatul kubra yakunu faqat ma alwawi wal ya. Ita maddu silatul kubra kawai ana samunta ne daga wawul maddiya sai ya'ul maddiya, ma'ana ya'ul maqluba ko wannan alwawu almaddiya. Yahsabu anna malahu akhlada. Kaga wawul maddiya ana samunta da wa'un, ko kuma a same ta ta zo da ya'un, wata shine ana samunta ma alwawi waliya. Amma almaddul ja'iz yakunu ma'a harfil maddi wallin, yana tare, yana kasance ma'a hurufil maddi wallin. Shi kuma almaddul ja'iz munfasil tana kasancewa tare da huruful maddi wallin, a huruful maddi as-salasa kenan: al-alifu as-sakina al-maftuhu ma qablaha, al-ya'u as-sakina al-maksuru ma qablaha, sannan alwawu as-sakina al-madmumu ma qablaha. Kenan al-farqu bainihima yakunu hadhihi ma alwawi wal ya wa hadhihi ma ahrufil maddi as-salasati wal lin. Wannan ya nuna akwai bambanci kenan ana. Sannan maddu sila tasbutu faqat waslan la waqfan. Ita maddu sila tana tabbata ne kawai in aka tsaya, in an wuce ta tashi a aiki. Yahsabu anna malahu akhlada, yahsabu anna malahu, haka ta tashi kenan, ba bayanin madda. Almaddul ja'iz yakunu harful maddi wallin fihi sabitun waslan wa waqfa. Amma kuma maddul ja'iz shi kuma harful maddi yana nan ko an wuce ko an tsaya. Wa fi amwalihim haqqa, wa fi amwalihim almad. Idza waqaftu wa fi almad baqiya, kenan akwai madda, kaman yanda inda zan wuce ma kuma zan iya kasurunta. Wa fi amwalihim haqqul lis-sa'ili wal mahrum, sai kuma zan tsaya ma wa fi. Idan fi halatil kasr, idan idza waqafta ta'ti bil madd, wa idza wasalta ta'ti bil madd aidan. Amma al madd sila al kubra, idza waqafta ta'dhufu al madd, wa idza wasalta tathbutu al madd, imma kasran wa imma tawassutan wa imma madha tulan. Wayannan su ne halaye da abin da muka faɗa da na yau da ake gane waton abin da ya shafi bambanci tsakanin maddu silatu al-kubra da kuma al-maddu jaiz al-munfasil. Kamar yadda na faɗa, yau darasinmu na 100 cip cip. An 100 na da yawa fa, ko a irge ne aka ce ka irga 100 ai za ka jima. To yau mun yi darasi na 100 cip cip, kuma muna dab da Ramadan. In Allah ya yarda, a yau za mu rufe wannan darasi namu koyi tajwidi akan darasinmu na 100. In Allah ya kaddari rayuwarmu ta je bayan sallah, idza wasa Allahu fil umri wa baraka fil waqt, to za mu zo kuwa mu dora daga darasi na 101 ila ma sha Allah, in Allah ya yarda. Kafin mu cika lokaci, a wancan lokacin da za mu tsaya, qara'ana surata al-Fatiha bi riwayati Hafsin an Asim.
Al-yawm, yau kuma za mu karanta suratul Fatiha bi riwayati Warshin annafi. Da ka zan karanta, za mu karanta gaba ɗaya insha Allah ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
ملك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Tayyib, kenan mun gane yanzu bambanci tsakanin Hafsu da Warshu wuri biyu ne kacal, ɗaya rasmiyan, ɗaya kuma ba rasmiyan. Ma'ana wannan yana cewa maliki yawmiddin, wannan yana cewa maliki yawmiddin. Wannan yana cewa siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, yana sila. Wannan kuma yana cewa siratal ladina an'amta alaihim, aya ne a wurin, ghairil maghdubi alaihim waladdallin ita ma aya ce daban. Don haka abubuwan da muka karanta daga farkon wannan shekara har zuwa yau, muna roƙon Allah ya ba mu lada, Allah ya sa ya amfanar da mu, ya amfanar da duk wanda sako ya je wajensa. In Allah ya yarda, muna fatan Allah ya sa mu yi Ramadan lafiya, cikin walwala, cikin jin daɗi. Ƙasashen musulmai halin da suke ciki, Ubangiji ta'ala ya fidda su. 'Yan.